Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ya je gidan ubanmu ya kwankwasa.
Tsula ya sallama.
Neman aiki ya je shi dole ya adurkusa.
Sa'abba sun hautsuma.
Dana ya shirin haraji yanzu zan fallasa.
Tsula ya sallama.
Sabuwa wai in ji 'yan caca, ana uwar gulma ta mutu sai kuma aka haifi uwar munafunci. Hakikanin gaskiya wannan lamari ya yi matuƙar tsauri yayin da mutane suke tunanin cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi tsit kuma ya yi shiru kuma ya daina abubuwan da yake yi, sai fito da wani sabon yanayi, sabon launi na cin mutunci wanda yake bawa 'yan Kwankwasiya samfur. Lalle babu shakka wannan al'amari ya tayar da hankalin mutane 'yan Kwankwasiya sakamakon irin sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya zo da ita. Kamar yadda mutane da dama suke fahim baki akan cewa ai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gayyatarsa aka yi Ahmad Bola Tinubu shi da kansa, sai kuma wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara ya zo da waƙa saɓanin tunanin mutane da kuma irin yadda suke fassarawa, wanda ya zo da cin mutunci da kuma irin wani yanayin wani salo wanda ba taɓa jin sa a cikin waƙar Dauda Kahutu Rararan ba. Hakikanin gaskiya Dauda Kahutu Rarara ya bada mamaki, sai dai kuma akwai ƙalubalen da shi ma Dauda Kahutu Rararan yanzu yake neman fuskantar shi. Don jin wanne ƙalubale ne da jin kuma irin yanayin cin mutuncin da Dauda Kahutu Rararan ya yi a wannan waƙa da kuma jin irin abubuwan da suke tasowa. Ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. Ba kowace hatsaniya wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara ta haifar ba, in bacin yanayin yadda 'yan Kwankwasiya suka harzuka da neman Dauda Kahutu Rarara ruwa a jallo da kuma irin cin mutuncin da yake yi, ya dawo da sabon samfur wanda sabon samfur ɗin yake nema ya tayar da balli, wanda kuma ballin yanzu haka ya tashi. Yanayin yadda shi ma ake ɗauko mahaifiyarsa ana nuna ta da cewa tsoleliya, kamar yanayin yadda mutane suka yi a baya. Lalle haka zalika yanzu abin ya ci uwar na baya, duba da yanayin yadda shi ma rararen abin nashi ya ci uwar na baya wanda ake tunanin ya kwanta dama. Shi ma da bakinsa ya faɗa a cikin waƙar tasa, ya ce a da can ya yi shiru da bakinsa, amma yanzu dole ya fallasa tsula, ya durƙusa ya yi ƙasa, ya je neman daraja da kuma ɗaukaka. Sai dai kuma bai san baba yana sane da abin da ya aikata ba, amma zai fatan baba zai karɓe shi duba da irin yanayin yadda ya relax a cikin abubuwan da ya aikata a baya. Hakika sa'abba kuma tsima suke yi, sa'abba an basu da jaddara. To wannan jaddara ɗin ita ma ta dada wani balli na wani ɓangaren, duba da yanayin yadda ake fassara jaddara ɗin a wani ɓangaren da cewa ai jahula ake nufi. Sai dai kuma mutane har yanzu suna neman fassarar hakan. To za mu iya cewa a nan wajen Rarara ya ba da aiki, sai dai shi ma a ɓangaren sa hakika an ba shi aiki ta yanayin yadda aka ɗauko mahaifiyar tasa ake ɗorawa a social media, ane mata zagin ƙare dangi kuma ane mata addu'o'i irin waɗanda ba za ta gama da duniya lafiya ba. Hakikanin gaskiya uwar Dauda Rarara ta sha zagi, haka zalika shi ma kuma ya zage iyayen 'yan Kano da shugabanninsu gabaki ɗaya. To kaga babu shakka shi ma dole ne a yi wa abin da ya ramako, kuma babu shakka an rama. Hakikanin gaskiya wannan abu ya zo da sabuwar cakwakiya, yanayin yadda ake ganin cin mutuncin yayi yawa, an ciwo mahaifiyarsa shi kuma ya ciwo mahaifin 'yan Kwankwasiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk mutum mai rajin kare siyasarsa, in dai dan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso ne, hakika zai ɗau Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin uba na tafiyar jam'iyyar ko kuma na tafiyar siyasarsa a jihar Kano ko kuma a ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A don haka mutanen Kwankwasiya suke ganin cewa in dai Rarara ya zagi Kwankwaso, to fa ya zagi mahaifinsu ne. Don haka su ma su ɗauko mahaifiyarsa su sa mata hoton kare, su riƙa kiranta da kariya da kuma tsuleliya, wanda ake alakanta ta da kalmomin munana waɗanda ba su da wani alaka da irin yanayin yadda ake so a misalta ɗan adam da su. Sai dai ga dai irin bidiyon da kuma waƙar da Dauda Kahutu Rararan ya saki nan, wadda ta dawo da sabon cece kuce irin na baya.
Tsula ya sallama.
Su Abba sun hau tsuma.
Gaskiya ta halin ta gwamna mu mun kaci. Baba Ganduje lokacin ka ne mun faɗa.
Ba sarki ka daina turku ko zunguri.
Tsula ya sallama.
Shi golo na fahimta dole ya san mari.
Sa'abba sun hau tsuma.
Sarki na Kano Aminu na kan mumbari.
Tsula ya sallama.
Sai dai mutuwa idan ilahu ya kaddara.
Wannan ita ce waƙar da Dauda Kahutu Rarara ta tada balle a wannan lokaci. Ku ci gaba da yi mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa gami da comment da like, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa.